Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Subdu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rashida, wallafar Shafi'u Dauda Giwa, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Shafi'u mai ɗaliba ya shagwaba ya ce na ɗan saurara cikin kasala, domin kuna fara gajiya da surutun da nake ta zubawa kamar indararo. Na duba Rashida ɗalibata, na ce mata, saura abu ɗaya ya rage mana a wannan ɓangaren, ma iya ci gaba ko mu bari sai an jima. Da ta kada baki ta ce da ni kai tsaye, ka ƙara shi mana, tunda dai har ne haƙurin tsayawa jin waɗannan guda huɗun, ragowar ɗaya ai ba zai kashe ni ba, mu je zuwa. Na yi saurin jan linzami muka tafi. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Na biyar, tankiya. Na ce da ita, tankiya a cikin labari na nufin wasu rigingimu ko sayinsa tsakanin wasu ɓangarori guda biyu ko ma fiye da haka. Al'adar kowane labari ne a samu sayinsa ko ba yawa. Don haka ko a kan me zaki rubutu, ya kamata ki jefa wannan sayinsa domin masu karatu su fahimci menene dalilin musabbabin abin da yake faruwa a cikin littafin naki. Ba zai yi haka kawai ki ɗora biro a kan takarda ki fara rubutun labari ba tare da wani abu ya faru ba. Ba zai yiwu ba don kin samu jigon da zaki rubutu a kan shi kuma a rasa wani dalilin faruwar wani abu. Dole a samu rashin jituwa ko wani saɓani wanda zai zama jagorar alƙibla da wannan labari ya fuskanta. Dole ne yana da kyau ki bayyana rikicin da ya faru, sai kuma ki kawo cikin hikima ki sake shiryo wani babin wanda zai kawo maslaha da sasancin wannan rikici da siga mai kyau, wanda idan mai karatu ya karanta zai ƙaru da hanyoyin da kika bi wajen magance waɗannan rikice-rikice da kuma sa'insa. Kada ki riƙa dogaro da yawan rubutun labarai barkatai akai-akai waɗanda babu wani muhimmin abu a cikinsu da ya isa ce an yi rubutu a kan shi. Akwai abin da bai kai matsayin da za a yi rubutun littafi a kan shi ba. Akwai abubuwan da mutane ba su ɗauke shi wani abu muhimmin da za su iya tsayawa su ɓata lokacinsu su karanta su ba a littafi. Ba haka kawai don wani abu ya faru da ke ba ɗan ƙanƙane ki ce za ki rubuta littafi a kan shi, ko kuma don kawai kin yi rigima da saurayinki ko mijinki kun ɓata ki ce za ki rubuta littafi a kai ba. Ki za ki ɗauka wani al'amari ne da mutane za su karanta su goya miki baya. To amma abin sam ba haka yake ba. Rayuwar littafi ta sha bamban da rayuwar zahiri. Kada ki riƙa cuɗanya rayuwarki a matsayin littafin da za ki rubuta. Ya kamata ki zama marubuciya wacce za ki riƙa rubutu a kan muhimman al'amura masu girma da ma'ana, ba kawai akan matsalar ki ke kaɗai ba. Idan wani ƙaramin abu ya faru da ke, ba ruwan masu karatu da matsalar marubuci. Ba zai yiwu don wani abu yana damun ki a rai ba, ya zama lallai sai ya damu kowa ba. Zai yiwu ki rubuta matsalar taki a tsammanin ki za a tausaya miki, daga baya masu karatu ɗin su ki jin tausayin naki su ce labarin ma bai yi ma'ana kuma bai yi daɗi ba. Don haka ko da yaushe ki nemo tankiya ki yi rubutu wanda kowa zai amsa ya yi na'am da shi. Ba ruwan rubutu da matsalar rayuwarki. Idan kina so ki zauna lafiya da makarantanki, ki nemo musu labari mai kyau irin wanda suke so, ba irin wanda ke kike so ba. Rashida ta girgiza kai ta ce, na fahimta. Sai na ce da ita, don haka ina jin waɗannan kaɗai kawai kika iya Ke ma za a fafata da ke. Bari mu tsaya nan. Rashida da ke zaune tana saurana ta ce da ni, ka tabbata waɗannan matakan da ka faɗa mini kawai su kenan a dabarun rubutun littafi, ba wasu saura? Kaga fa amana kuka yi da mahaifiyata Shafi'u, ka ce da ita zaka koya min duk abin da ka sani don nema in zama marubuciya mai tashi irinka. Sai na ce da ita, kada ki damu Rashida, na rigaya na faɗa miki manya-manyan, sauran duk ‘'yan ƙananan abubuwa ne waɗanda ko ba faɗa miki ba, akwan a tashi idan kika shigo duniyar marubuta za ki fahimce su. Ta ɗan ɓata rai cikin fushi ta ce da ni, ai ba haka kuka yi da Hajiya ba, ina son ka faɗa min komai da komai akan abin da ya shafi rubutun littafi, ko mun ƙanƙantar sauran ka faɗa min su in ji, kada ka rage min komai, tunda dai miliyan 7 za mu baka, sai da kuka yi tsada kai da Hajiya. A nan kam ta faɗi gaskiya, tun kafin mu fara sai da muka yi ciniki, don haka ya zama wajibi in faɗa mata komai 100% wanda zai taimake ta kan wannan ƙuduri nata da ya kawo ta wajena. Na ɗan yi shiru ina tunani, ta ce da ni cikin gadara, a ko kana tsammanin wasa mahaifiyata take yi maka? Bari in faɗa maka a kaina, Hajiya ta kashe kuɗi sun fi miliyan 1000, don haka mu a wajenmu miliyan 7 ba wasu kuɗin arziki ba ne, ko miliyan 50 kace kana so mahaifiyata za ta iya baka don ta faranta min raina akan abin da nake so in iya. Ko baka ji ba? Wannan magana ta yanzu ita ta ɗan ƙara min ƙarfin gwiwa, domin kuwa ni fa ji nake abin kamar ba zai yiwu ba. Ina mamakin yadda za a ce wannan budurwa ta dire mani tsabar kuɗi har naira miliyan 7 daga kawai na koya mata yadda ake rubuta littafi. A ƙarshe dai na sake numfasawa na ci gaba. A dai kwana 3 ne, don haka idan akwai rabon gani za mu gani. Na gyara zama na ce da Rashida, akwai rabe-raben littattafan zube kamar yadda ya zo a adabi. Salon rubutun zube sun kasu iri daban-daban. Na farko dai kin ga akwai salon rubutun zube ta hanyar wasiƙa. Shi irin wannan salon labarin ana rubuta shi ne ta hanyar doguwar wasiƙa zuwa ga wani mutum ko kuma zuwa ga wasu mutane. Farko da ƙarshen wasiƙar zai bayar da duk wani saƙo da ake so a isar, kuma zai bayyana duk wani al'amari da ya faru ga mai rubuta wasiƙar a matsayin labari mai zaman kanshi. Sai kuma ɓangare na biyu akwai salon rubutun zube ta hanyar bayyana abin da ya faru daga bakin gwarzon labari da kanshi. Wannan ba wani ɓoyayyen salo ba ne, domin kuwa yawancin marubuta suna amfani da shi. Salo ne da za ki ji wanda ke bayar da labarin ko kuma wacce ke bayar da labarin suna cewa, na fuskanci abu kaza a rayuwata, na yi kaza, tamkar abin ya faru da su da gaske, suna ba wani labarin da ke zaune yana sauraron su. Sai kuma ɓangare na uku wanda shi kuma salon rubutun zube ne ta hanyar wata murya wacce ba a san ko muryar wane ne ba. Wannan shi kuma salo ne da za a iya cewa ma ya zama kamar gama gari, domin ka kusan kashi 70 na marubuta a cikin 100 da shi suke amfani. Salo ne wanda za a riski labari yana tafiya a hankali daga wani wanda ya rubuta shi, wanda zai riƙa bayar da labarin abin da ya faru da wasu mutane a wani wuri, yana faɗin halin da suke ciki da kuma sakamakon da kowane gwarzon labari ko ɗan wasa zai cimma a ƙarshen labarin. Na sake cewa da Rashida, sai kuma salo na huɗu, wato salon shiga zuciyar tauraron labari a rubutun zube. Shi kuma wannan salo yana da wahala sosai fiye da sauran, domin kuwa salon rubutu ne wanda marubuci zai shiga cikin zuciyar tauraron labari ya riƙa bayyana wata damuwa da ke cikin zuciyar tasu, wanda hakan shi zai dawo zuciyar masu karatu ya yi aikin jefa sa cikin tausayi ko damuwa ko waswasi ko tsammani ko kuma tsoro. Bayan wannan akwai salon rubutun zube ta hanyar tsantsar musayar magana. Shi kuma wannan salon rubutu ne wajen nuna ƙwarewa a fannin kalamai da maganganu. Yawancin labarin yakan tafi ne wajen ba 'yan wasa 'yancin faɗin maganganu a tsakaninsu da kuma sa'insa. Saɓanin wanda marubuci zai tsara labarin da nashi maganganun ya hana 'yan wasa ko taurari yi wa junansu magana. Na ce da baƙuwa tara shi da 'yar shagwaɓa. Na ƙarshen su a nan ɓangaren shi ne salon rubutun zube ta hanyar tuna baya. Wannan shi kuma salon rubutu ne wanda marubuci zai riƙa komawa baya cikin labari yana hasko wani abu da ya faru ko a tarihin rayuwar wani ɗan wasa ko kuma dai ga wani al'amari da ya shafi labarin. Duka salon yakan tafi ne wajen tuna baya. Ba za ki faɗi komai a lokaci ɗaya ba, Ki ci labarin ki ki cinye shi a lokaci ɗaya. Za ki riƙa gutsuro wasu ɓoyayyun al'amura ne waɗanda suka faru, amma su masu karatu ba za su san da su ba. A haka idan kina tafiya, masu karatu za su riƙa fahimtar labarin a jimlace ta hanyar ƙananan tuna baya da kike ta bayarwa ɗaya bayan ɗaya. Na yajiyar zuciya domin kuwa na zuba surutu a wannan karan kamar Baba Suda. Na dubi Rashida wacce ta bi ni da idanu kamar tana sauraron mawaƙi, na ce da ita, wannan shine ƙarshe a wannan ɓangaren, daga wannan ina jin bayan da sauran wani abu kuma da zan iya tunawa wanda ban faɗa miki ba, sai dai ko shika-shikan zama marubuci ko marubuciya. Rashida ta saurin dakatar da ni ta ce, har da wasu shika-shikan zama marubuci ne kuma? Na ce mata, ƙwarai kuwa, kome mutum zai yi a duniya akwai wasu shika-shikai da zai tanada waɗanda idan ba su to ba ta yadda za a iya yin wani abu, ko kuma ba zai iya gudanar da abin da yake so yadda ake so ba. Kamar mutumin da zai shiga sana'ar dambe ne, kin ga shika-shikan zama ɗan dambe akwai zamowa ƙaƙƙarfa, mai lafiya da kuma iya faɗa. To haka shi ma marubuci akwai abubuwan da zai tsaya a kansu domin ya samu damar gudanar da aikin da ya tsara na rubuce-rubucen da yake so ya yi. Rashida ta tambaye ni, to waɗannan abubuwa ne? Na ce da ita, na farko shine lokaci. Kafin mutum ya zama marubuci ya zama wajibi ya kasance yana da lokaci, sannan lokacin a koda yaushe yana taimakawa marubuci saboda rubutu, kuma ta haka ne zai riƙa samun sabbin hikimomi suna shigo mashi. Idan aiki yawa marubuci yawa da kuma yawan zirga-zirga ko ɗawainiyar wasu al'amura, yin rubutu zai zame masa aiki babba, kuma zai daɗe kafin ya saba. Don haka ya kamata ki tabbatar kina da lokaci na musamman wanda babu zirga-zirga ko wani ɗawainiya a kanki wanda zai riƙa hana ki zama ki yi rubutu. Na ƙara cewa da Rashida, na biyu kuma shine ilimi. Ilimi yana ɗaya daga cikin ginshiƙan zamowa marubuci. Ta hanyar ilimi ne zaki samu damar faɗakar da masu karatu akan wani al'amari da yake faruwa a duniya ko a cikin al'umma. Ba zai yi ki rubuta littafi akan aikin jarida ko kuma aikin shari'a ko akan kiwon lafiya ba tare da kin san wani abu akan waɗannan ayyuka ba. Ya kamata a koda yaushe ki riƙa zama tare da malaman, kina sauraron duk abubuwan da za su faɗi, sannan ko me za ki rubuta ki riƙa tuntuɓar su domin a auna miki shi a ganin shi ya saɓa wa shari'a ko kuwa abin bai saɓa wa shari'a ba. Dole ne ki kasance tare da kafafen yaɗa labaru, ki riƙa duba jaridu domin ki ji me yake faruwa a duniya da sauran al'ummomi. Ba zai yi haka kawai ki zama marubuciya ba dan kawai kina karanta littafin marubuta. Dole ne ke ma ki naki karatun, ki yawaita bincike mai zurfi domin ki riƙa rubuta naki littafin waɗanda suka sha bamban da na sauran marubuta. Kafin ki rubuta littafi ya kamata ki ɗauki lokaci mai tsawo kina bincike akan abin da za ki rubutu a kai. Kada ki riƙa ƙosawa ko kuma zumuɗi ba tare da kin inganta shi ba. Babu wani abu da yake ɗaga darajar littafi sai yawan binciken da aka yi a wajen rubuta shi da kuma ilimin da aka yi amfani da shi a ciki. Rashida ta dakatar da ni ta ce, to amma kuma me yasa nake jin wasu marubutan suna cewa suna iya rubuta littafi a kwana ɗaya ko kuma suna iya rubuta littafi uku a sati ɗaya? To idan haka ne, to su ta yaya suke yi har su irin wannan binciken da kake magana a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci? Tunda muka fara zaman wannan lacca, sai yanzu Rashida ta yi min tambayar da ta burge ni. Sai na ce da ita, abun kunya ne ai marubuci ya riƙa faɗi wa duniya cewa yana iya rubuta littafi a kwana ɗaya ko kuma littattafai uku a sati ɗaya. Ba abun burgewa ba ne. Akwai farfesan da ya shekara 17 yana rubuta ƙaramin littafi ɗaya bai kammala ba, ba don komai ba sai don ya inganta shi. Ilimi kogi ne, ba zai yi mutum ya ce ya san komai ba. Dole ne sai marubuci ya yi bincike ya nemo wani ilimin da shi kansa bai sani ba a da, sannan ya rubuta shi a littafi. Ilimin da ke a cikin shi ne abin da ya kamata masu karatu su mayar da hankali a kan shi. Saboda haka, kafin ki rubuta littafi ya zama wajibi ki nazari da bincike domin ya yi wa masu karatu amfani. Na ce da ita, akwai kuma na ukunsu shine kuɗi. Kada ki mamaki dan na ce da ke kuɗi suna cikin shika-shikan rubutu. Kafin rubutun ke zama littafi sai an kashe kuɗi wajen bugawa.
Don haka rubutu yana buƙatar kuɗi ko ba kome. Dole ne ki je wani gurin ki yi bincike akan wani abu, ko kuma ki je wani gari ki ga wani abu da ake baki labari wanda kike so ki rubutu a kan shi, ko kuma ki kai wani masani ziyara da ke nesa wanda kike so ya wayar miki da kai akan wani abu da kike so ki rubutu a kan shi, ko kuma ki shiga yanar gizo ki yi binciken wani abu. Duk waɗannan abubuwa ba za su yiwu ki iya yin su ba, dole sai kina da kuɗi. Akwai rubutu da yawa waɗanda ke ɓoye, duniya ma bata san da su ba. Matsalar kuɗi takan sa mutum ya zama shahararren marubuci amma kuma ba wanda ya san shi. Saboda haka bayan kin iya rubutu, kin rubuta littafi mai kyau da ma'ana, dole ne kuma ki nemi kuɗi, domin kuwa su ne ke fitar da littafin har a san shi a duniya. A ƙarshe na ce da Rashida, sai kuma haƙuri. Idan kika ƙudiri aniyar zama marubuciya, ya zame miki wajibi ki yi haƙuri, domin kuwa akwai mutane da yawa waɗanda ba za su fahimci abin da kike ƙoƙarin ki cimmawa ba. Wasu za su ce miki kai tsaye kina ɓata wa kanki lokaci ne kawai a banza. Idan baki yi haƙuri kin jure ba, sai ki ji abin ya fita miki a rai. Sannan kuma haƙuri zai yi miki amfani a lokacin da kika fara fitar da littattafanki. Wani lokacin za ki buga littafi wanda ke a ganin ki kin sha wahala a kan shi, kuma kin inganta shi, amma kuma masu karatu su ƙi karɓar littafin su ce bai yi musu ba. Wasu har zuwa za su yi su same ki su ce ya aka yi kika yi wannan shirman haka. Kin ga dole sai kin yi haƙuri idan kina so ki ci gaba. Mutane da yawa za su same ki, kuma kowa akwai abin da zai faɗa miki. Ya zama wajibi ki yi haƙuri da mutane kuma ki jure akan aikinki, ki amshi duk wata matsala da ta same ki a dalilin haka. Sannan numfasa na gyara zama. Na gama faɗa miki abin da na sani, na zazzage miki kaina, ba sauran komai a cikin Rashida. Da fatan yanzu kin fahimci yadda ake rubuta littafi da kuma yadda ake nemo labari mai ma'ana. Ta ce da ni cikin gajiya da zaman saurare na, na gamsu ba matsala, ko yanzu ni ma zan iya rubuta nawa littafin kamar yadda ka bani shawarar in yi. Na ce da ita, ki tambaye ni wani abu in ji idan kin gane da gaske. Idan baki min tambayoyi ba, ba zan fahimci kin fahimci bayanin da na yi miki ba. Rashida ta yi shiru tana tunani, ga alama ita kanta bata san ma me za ta ci ba. Tana da ta dakon takarda da biro a hannunta, amma kuma ban yi tsammanin kanta yana jan wannan darasi nawa ba. Ta ɗan haɗe fuska ta ce da ni, na gane mana, ba matsala tunda na ce na gane, ko ban yi maka tambaya ba ai na gane kawai. Na ɗan ɓata raina na ce, dole ne ki tambaye ni, in dai da gaske kike kin fahimci darasina, in dai ba aikin baban giwa nake yi ba tun ɗazu. Rashida ta yi shiru tsawon lokaci ta ƙura min idanu, ina jiran abin da za ta tambaye ni in ba ta amsa. Zuwa can sai naga ta zaro dogon ɗan yatsanta ta lakaci fuskata, ina zaune sororo kamar sauna. Ta yi murmushi ta tambaye ni, wannan taban da ke kusa da idonka na menene? Babi na shida. Kada ku damu, na san cewa ba ni kaɗai ba, ku kanku da kuke karanta wannan labari a halin yanzu ga alama Rashida ta fara isar ku, ni ma kaina ta fara isa ta, domin kuwa na fara zulumin ko daga ina Rashida ta fito bata samu kyakkyawar tarbiyya ba. Na faɗa dama ɗazu, Rashida ba ta ganin mutuncin kowa a rayuwarta. Na ƙara amincewa da haka ne da na la'akari da yadda take faɗa min maganganun da take so garan gatsai, ba tare da ta tsaya tunanin watakila abin da za ta faɗa min zai ɓata min rai ba. Ba ruwanta da abin da zai ɓata min rai tunda dai ta san cewar don kuɗinta nake jurewa ba na damuwa. Haka muka wuni ina ƙoƙarin ba ta shawarwari, ina ƙara mata hasken yadda za ta zama marubuciya, amma abin takaici kanta ya kasa ɗaukar komai. Maimakon ta fara rubuta wani abu da zan yaba mata in ji daɗin ta fara fahimtar darasin da ya mata. Haka ta wuni tana yi min shagwaɓa. Idan na tsawata mata kuma sai ta dube ni ta shantaɓo min irin maganganun nan waɗanda ke nuna tsabagen rashin hankalinta da kuma rashin kunyar mutane. Har na fara cire tsammani, har na fara yanke hukuncin Rashida ba za ta iya zama marubuciya ba, kamar yadda dama can nake tsammani tun farko. Zuwa can kuma cikin sa'a sai ta dube ni ta ce da ni, a cikin ɗan bayanin da kai man ɗazu sai na ji ka buɗa min ƙwaƙwalwata har na fara tunanin wani labari a zuciyata wanda nake son in rubuta shi a halin yanzu.
Na ji daɗi a raina, domin ku in dai za ta iya taɓukawa ta rubuta wani abu, to ga alama zan cimma burina. A'a, to wani labari ne? Faɗa min in ji shi. Rashida ta ɗan yi murmushi ta ce da ni, labarin ɓarayi ne. Labarin ɓarayi kuma? Na sake maimaitawa a cikin zuciyata, domin ku na san cewar mata ba su cika damuwa da labarin ɓarayi ba. Kai, ni a tsammani na ko a cikin marubuta mata, ban yi tsammanin akwai wacce take rubuta labarin ɓarayi ba. Saboda wani jigo ne wanda yawancin 'yan matan Hausawa ba su cika mayar da hankali a kan shi ba. Na yi mamakin yanzu da wannan ɗaliba tawa ta ce labarin ɓarayi take so ta rubuta, to bari mu gani wani irin salo za ta yi a labarin nata. Wataƙila tana da ƙwalƙwalwa, ni ne na kasa haƙuri in ba ta lokaci. Wataƙila ta yi karatu mai yawa, ni ne ban sani ba. Na ce da ita, to kamar yaya kika fara gina labarin naki don fara gutsuro min in sha? Rashida ta yi murmushi sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce da ni, ban yi nisa ba, ɗan kaɗan na fara ginawa, sai dai ka ƙara shi min sai in rubuta daga baya idan ka faɗa min yadda zan kammala labarin. Sai na ce da ita, faɗa min in ji, sai in ƙara shi miki, faɗa min inda kika tsaya. A lokacin ne ta fara bani labarin, shine labarin da har yanzu idan na tuna da shi sai na ji tsoro ya kama ni. Rashida ta fara sanar da ni labarin ta kamar haka. Na fara shirya labari ne akan wasu ɓarayi waɗanda suke so su samu wasu kuɗi da wata mota ta ɗauko. A ƙa'ida duk sati motar tana ɗauko wannan kuɗi kimanin naira miliyan 100 daga wani kamfani tana kai su banki. To amma kuma matsalar ita ce motar an yi ta ne ta musamman saboda ɗaukar kuɗi, domin ko'ina a jikin motar yana da garkuwa, ko'ina aka harba harsashi baya huda motar. Tayoyin motar da jikinta da gilashinta ko'ina yana da garkuwa, ba inda harsashi yake iya fasawa. Sai Rashida ta ɗan saurara sannan ta ci gaba da cewa, sannan kuma mutane biyu kawai ke ɗauko kuɗin, direba da mutum ɗaya. Dukkansu tsofaffin sojoji ne kuma sun ƙware wajen iya harbi. An ba su damar idan suka ɗauko wannan kuɗi ko me aka yi a hanya kada su tsaya. Duk wanda kuma ya nemi ya tsayar da su ko kuma ya sa musu waigi a hanya, tun daga cikin motar za su fara harbo bindigoginsu, su kuma ko an harbe su ba za a same su ba, tunda dai harsashi baya fasa motar tasu. Kuma ba sa tsayawa ko ina idan sun ɗauko wannan kuɗi sai sun kai inda aka aike su. Sai Rashida ta ɗaga kai ta dube ni da kyawawan idanuwanta ta ce da ni, in ka ji inda na tsaya Shafi'u, ina so ne in rubuta labarin yadda wasu ɓarayi za su yi hikima su tsayar da motar nan ba tare da sun kashe hanya ba, kuma sojojin su fito da kansu, su kuma ɓarayin su sace kuɗin su yi nasara ba tare da an kama su ba. Sai ta sake min dariya a wannan karan sannan ta ce da ni, ku ne manyan marubuta, ka ƙara shi min wannan labarin, yaya za a yi ɓarayin nan su samu nasara? Na ji kaina ya yi nauyi gingirin, domin ku na ji tatsuniyar da ban taɓa ji ba, musamman kuma da kyakkyawar yarinyar ta zira min idanu tana jiran in ba ta amsa. Ka ji abin da ɗalibarka ta ƙirƙiro saurayin marubuci. Na ce da kaina, yi sauri ka warware mata labarinta idan kana son miliyan 7 a cikin kwana 3.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq David Nice, dukkan makarkashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, mai Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin na kuma tace shi, nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take.